Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Idan masu sauraron mu ba su shagala ba, mun ka fara kawo muku littafi mai suna Mijin Buzuwa. Mun ji yadda Buzuwa ke shirya zalunci a gidan mijin Fati, a yayin da kuma a can ɓangaren iyayen ba sa jin daɗin abin da ke faruwa, wanda a ƙarshe suka gayyaci ɗan gidan yayansu suka tafi da shi wannan gida domin ya cimma Buzuwa mutunci, ya taka mata birki akan abin da ke faruwa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Autar Soyayya YouTube channel naku ne. A yanzu sun gano takunta, Suraj ne zai dinga ɗaukar hukunci irin nasu na sojoji na rashin imani. Sun shiga gida nan suke ba da labarin abin da ya wakana a gidan. Mama ta ji daɗin har cikin ranta, ko banza Suraj ya kwantar wa Fati ‘yancinta, ya ƙwatar ma Fati ‘yancinta yau, wanda in ba shi ɗin ba, ba wanda ya isa ya yi haka a zauna lafiya da ita tunda ta yi niyya. Maganan Momi ne ya dakatar da ita da ta ji abin da Nafisan ke faɗi a lokacin shigar su gida, da take faɗin wai babu rabon su Fati da 'ya'yanta ga abin da mai gidan ya bari a gidan. Lallai ma wannan matar tantiriya, ɗanta ya ɗauko mata ba ƙwai ba dangi, amma har take ikirarin cewa wai ba abincinsu a gidan. Wani zafi na baƙin ciki irin wanda iyaye ke ji a game da ɗiyansu idan sun yi abu ba daidai ba a cikin al'umma, wanda sai uwa ko mahaifi suka san da irin zafin da mama ta ji a lokacin. Haka dai ta shige ɗaki a tattafe, baƙin ciki da takaici da matan ɗan nata ke ƙumsa mata a zuciyarta ta yi yawa. Kuma dan ɗan nata ya sani amma bai iya ɗaukar wani mataki a kai ba. Wannan rana haka suka ƙare shi da maganan Nafisa, wanda hakan ba baƙon abu bane a gurin 'yan yi sautari dan in ta fito ta nuna musu ƙarfin iko da izina da take da shi a cikin kan ɗan nasu wanda suka haifa suka tarbiyyantar da shi da hannunsu, kuma ya tashi da tarbiyya, suke saka ran samun farin ciki a wurin shi kamar yadda duk wasu iyayen ke fata ga ɗiyansu idan sun samu. Amma lokaci guda Nafisa ta shiga rayuwar ɗan nasu, wanda ya watsar da duk wani rayuwar farin ciki da suke hasashen samu daga gare shi. Gashi a yanzu yana a cikin ganiyan samun duniya, shi wanda bai zauna ba tsaye yake wurin neman na kanshi a rayuwan, wanda ba komai ya kawo hakan ba sai addu'ar mahaifa da yawaita sadaka a kan ɗiya yake bibiyan shi a yanzu. Don a baya in za ta iya tunawa ba ta da aiki sai yawaita sadaka fiye da kowa a gidan. In an yi magana sai ta ce ba neman duniya nake wa kaina, nemawa na baya nake madogara. Ga yawan taimakon na ƙasa da ita, tun dai idan an ce yaro maraya ne sai mama ta san yadda ta kai alherinta ga yaron, ko ta saka 'ya'yanta su yi mai alheri daga abin da suke da shi na jikinsu mai kyau wanda zai faranta ran yaron da za a ba abin. Don Allah iyaye mata mu kula, kada mu yi sakaci da wannan dama akan marayu da muke gani. Za ki iya dafa kan yaro maraya sai ji daɗin hakan da kika yi mai har a cikin ran shi. Ba wai duka maraya bane zai buƙaci taimako, wasa ma da dariya a gare shi su sadaka ce, don abin da zai faranta masu rai sadaka ne. Allah ya bamu ikon yi ga marayu, amin. Tsaye take gaban miro tana gyara rigar da ta sa a jikinta ta atamfa, wanda aka yi mata dogon riga da shi mai wani launi kamar jikin damisa, brown color. Ɗinkin mai ɗan kwala sai da wuyan rigan V ne aka yi shi, wanda ya sa gabanta ya fito da kyau. Daga cikin rigar ƙasar rigar ma an buɗe shi free yadda za ta iya walla ƙafafuwanta ba cikin matsuwa ba. Turare ta ɗauka ta feshe jikinta da shi, ta juya ta ɗauko gyale ta dake saman gado gefe ta fesa mishi turare ta mayar a handbag ɗinta. Ɗan kwali ta ɗauko ta ɗan ɗauki lokaci tana ɗaurawa take fuskanta ya fito tsonin a jikin madubi.
Duk wannan shirin da take yi ranta ba daɗi don ba ta son zancen zuwa Kaduna. A zuciyarta ta fi son ta yi rayuwarta a gidan ubanta da ke a cikin garin Minna, inda gidansu yake a Kwangila Road. Asalinsu su Hausawa ne, zama ne na kakanni ya kawo su garin Minna har suka zama 'yan ainihin gari. Ba za ka ce su baƙin gari ba ne yanzu don kowa nasu a nan aka haife shi. Daga wajen gidan wanda irin ginin da can ne baya ne na siminti, wani murya ya kira ta da faɗin, "Khadija, kina ina? Makara fa." A cikin irin Hausan mutanen Nijar, shi ba Kananci kuma ba Hausa fiyo ba, do ya ɗan haɗe da surkin harshe. Muryan Khadija ne ke faɗin, "Mama, shiri nake yi, gani nan fitowa yanzu." Da sauri ta ƙarasa shirin, ta jawo ɗan trolley ɗin da ta sa tufafinta a ciki tare da rataya handbag ɗinta a kafaɗa ta fito waje. Kallonta mama ta yi wacce zancen a wurinta Khadija ta ɗebo kyau da na saba kafin in ga mahaifinta. Farar mace ce doguwa 'yar ƙabilan Gwarin Me Kunkale da ke a cikin Minna ɗin. Kallon 'yar nata ta yi ta ce, "Kin fi son koyaushe ki yi tafiyan maraice?" "Mama, ni na fi so in shiga da yamma ya fi, ba wanda ya san zuwanka sai dai a ganka." Maimakon ta yi haraman tafiya sai ta ja kujerar roban da ke gefenta ta zauna. Kallonta uwar ta yi tare da faɗin, "Yaya haka kuma?" "Bambara nake jira na aika a sayo, da shi zan tafi. Ba na son in missing ɗin shi ne idan na je. Ke dai yanzu na gane baki son zuwa wurin 'yar uwan naki tunda kika girma kika fara karatun jami'a. Ta ɗan yamutsa fuska mai kama da salo ko yanga, wanda ba haka ba ne, kusan yanayin 'yan garin ne haka suke magana su da kamar salo da yanga. Ta ce, "Ni na fi son in yi hutuna a gida, amma ita ya Amina kullum sai ta ce sai mutum ya tafi wurinta hutu. Yanzu kuma ba da ba ne, ban son ina missing ɗin gida sosai." Murmushi kawai uwar ta yi don ta san halin 'yar nata. Ba a jima ba mahaifinta ya shigo gidan, yana ganinta ya ce, "A Khadija, an fito kenan?" "Eh baba, zan tafi." Hannu ya sa ya fara laluben aljihun shi. Ya fito da 2,000, ya cire guda ya miƙo mata guda ɗaya. Kai ta girgiza mai ta ce, "Baba, ka bar shi kawai, kuɗin da anti ta turo min zai ishe ni, na gado ne." A daidai lokacin yaron da ta aika ya sawo mata bambara ya iso da leda a hannun shi yana miƙa mata da canjin, "Ka riƙe canjin." Tana buɗe ledar ta ɗebo ɓamɓaran ta miƙa mai, ta miƙe tana gyara jakarta. Yaron ya taimaka mata ya fitar mata da kaya, ita ta tare Napep zuwa Abdulsalam Garage. Tana isa sauran mutum ɗaya ta biya suka shiga suka kama hanyar garin Kaduna. Yamma lis suka shiga gari, lokacin kuma aka yi hadarin maraicen nan da Nafisa ta dawo ta samu Napep ɗin da zai kai ta unguwar da 'yar uwar nata ke aure, wanda kusan rabin zamanta a baya a nan ta yi shi, sai da ta girma ta koma gida. Karatun da take yi Abuja yanzu shine silar mayar da rayuwar Khadija gida Niger State. Tun ranar da Khadija ta zo Kaduna bata fita ba, tana daga ɗaki sai falo inda ta fito ko kuma ta shiga kicin ta yi musu girki a gidan. Yau da yamma Yaya Amina ke ƙwala mata kira, tana zaune tana cin bambara da ta yi warming ɗin shi kamar yanzu aka yi shi bai kwana ba. Ya Amina gani ta fito tana faɗi cikin rashin kallon fuskarta, "Dan Allah zo ki shiga gidan su Momi ki karɓo min saƙo, ta ce yanzu in tura a karɓo min." Fuskar Khadija ta yamutsa ta ce, "Ni ban shiga ba tunda na zo, ban je na gaishe da su ba." Amina ta ce, "Wai Khadija, me ke damun ki ne haka? Ke a rayuwarki sam baki son shiga jama'a. Ban san inda kika ɗauko wannan rayuwar naki ba." Cikin ɓacin rai ta juya ɗauko gyalenta, kayan da ta zo da su garin, ta ƙara sakawa a jikinta. Yaran antin nata biyu ta kira su raka ta gidan da aka aike ta ɗin. Fitowansu bakin gate ɗin gidan yayi daidai da zuwan wata mota a guje ta watso musu ruwan da ke kwance a wani ɗan rami saman hanya. Cikin ɓacin rai Khadija ta ɗago kai tana faɗin, "You are very stupid, ba kya gani ne kika watso ma mutane ruwa haka?" Horn kawai Nafisa ta yi masu ba tare da ta tsaya. Khadija ta bi motar da hararan takaici tana ɗan kakkaɓe riganta da ruwan ya ɗan taɓa a lokacin. Raina ya yi matuƙar ɓaci, haka muka doshi gidan mutane ina mita. Wani saurayi da ke tafe a bayanmu na ji ya ce, "'Yar iskan buzuwan nan ne haka take tuƙi kamar mahaukaciya wallahi." Ɗan juyawa ni na kalli mai maganan na ce, "Sannu." Ya ce, "Yauwa."
Bata dai zuba muku ruwan sosai ba ko? Na ce kaɗan ya taɓa mu. Ina yi har lokacin ina kakkaɓar ruwa a jikina. Gidan muka shiga, wanda har lokacin raina a ɓace yake da buzuwar da na ji saurayin nan ya ce min. Da sallama muka shiga gidan, wanda sai ka wuce ƙofan falon gidan ka bi wani ɗan siririn hanya da zai sada ka da cikin gidan da muka shiga, wanda babban gida ne. Ba yau ba ne farkon shiga na gidan, don duk zuwa na yi sai anti ta aike ni da gidan. Ina shiga akai-akai, yanzu tunda na girma bani shiga, idan na zo sai da wani dalili. Sallama muka yi, inda ƙofan uwar gidan ne fara isa, sai na mama daga can ciki, sai kuma wasu biyu da ke kallon nasu ɗin na momi da na anti amarya ke facing ɗinsu. Hajiya Ummi da yaranta nake jiyo hayaniyarsu daga ƙofan part ɗinta. Na ɗan matsa daga ƙofan ɗakin ina gaida su, da ƙyat aka amsa min, ban tsaya ba na wuce. Leƙowa aka yi daga ɗakin Ummi don ganin mai gaida su ɗin da bai shigo ba. Bata gane ni ba a lokacin har na kai ƙofan mama, shi yasa ban san shiga wannan gidan don yawan da ke gare su, kuma sai ka bi kowa ka gaida shi dole don haɗin kai irin na matan gidan. Ko da baka gaida mutum ba, wanda ka je wurin shi zai ce da kai ka koma ka gaida mutanen gidan. Sanin haka da na yi yasa na fara bin su daga daga ina gaida su. Ɗakin mama ma a ƙofa na je na tsaya ina faɗin ina kwana mama, ta amsa min daga ciki tana faɗin waye, shigo mana ciki. Dole na shiga daga cikin ɗakin tare da ƙara gaida ita, inda na kai gwiwa na duka biyu a ƙasa irin gaisuwanmu na mutanen Nijar. Daga ƙurya ɗakin ta aka faɗin muryan wa nake ji kamar Khadija Adamu. Da sauri mai maganan ta fito falon inda nake, wani irin ihu ta sake a lokacin ɗaya tare da ƙwalawa Binta kira tana faɗin ga Khadija Adamu, ashe tana garin nan muka yi maganan ta jiya. Murmushi ne ina ɗagowa daga gaida mama da nake nan suka shiritar da ni, na ce anti ta aiko ni wurin momi. Bayan na gaida amaryarsu ne na wuce zuwa ɗakin momi. Ta tare ni da fara'anta, mun daɗe tana jana da hira, wanda ni ban iya sake jiki da su mu yi hiran sosai saboda mutunci da girma da nake gani a idona. Saƙon ta ɗauko min na fita, muka yi sallama da sunan suka rako ni suna ɗan taka min. In baki manta ba mai karatu, na faɗa miki a nan Kaduna na yi rabin rayuwana. Kamar abin tsokana wannan motar dai ne na ɗazun ta dawo a guje ta ƙara yin facali da ruwa a take. Na ce wannan wani irin iskanci ne wai haka? Har motar ta wuce sai ta dawo baya a hankali zuwa gare mu. A lokacin Zainab ke faɗin Nafisa ce fa ta dawo zai ta yi muna cin mutunci, kila ta ji zagin da Khadija ta yi ne. Gab da mu ta tsaya tare da sauke glass ɗin motar, wata farar mata na gani ciki tare da wata zaune a gefen mai zaman banza. Ta ce wace 'yar iska ce cikin ku take zagi na? Shiru na ji sun yi suna soke kai ƙasa nan. Sannan lokacin da na ce mata ke ce dai 'yar iskan da baki san darajar mutane ba, kike gudu da mota haka a wulaƙance cikin gari kamar 'yar koyo. Ke ta faɗi a zafafe tana ƙoƙarin buɗe ƙofar motar. Da sauri na ji su Binta da Zainab na faɗin yi haƙuri anti, bata san ke bace. Cikin zafin rai na ce ke wace ce da zaki watsa ma mutane ruwa ki ce kada a yi miki magana? Wallahi ko ɗiyar shugaban ƙasa kike sai na yi miki magana. Ƙara fitowa ta daga motar tana faɗin ke 'yar gidan uban waye a garin nan take raina? Ya ƙara ɓaci na ce ke ɗin 'yar gidan uban waye da baki da tarbiyya? Faɗa min naki in faɗa maki nawa. Fisga hannuna Zainab ke yi, ni kuma ina turjewa don ban ga wani kibar da ta sauke gani ba idona a lokacin, don san ban da tsoro akan gaskiya na. Ke 'yar waye da zaki tsaya kina faɗa min magana san ranki? Na ce ni 'yar gidan ubana ce, ke kuma cewa akai titin na gidan ubanki ne da zaki dinga gudu kina watsa ma mutane ƙura da ruwan titi? Yadda ta ga ina yi sai ta tsaya tana kallo na kafin ta mayar da faɗan akan su Binta da Zainab ɗin tana faɗin za mu haɗu da ku ne wallahi, dan na san da sanin ku take min haka. Na ce wai ku kun san wannan banzan ce da kuka tsaya tana faɗa maku magana banza saman hanya haka? A harzuƙe ta ce ni ce banza? Na ce an faɗa miki, idan ba banza kike ba me kike zaki tsaya kina ma mutane son ranki? Ke ga ki mai kuɗi kika ki taka miki wuce lafiya, kin taki banza ko za ki gane kuranki wallahi. Wani kallon banza na watsa mata na ce sai dai mu gane kuranmu. An faɗa maki dan kina da kuɗi zan ji tsoron ki ne? Ko mai kuɗin ki bai dame ni ba tunda ban taɓa zuwa wurin ki neman wani abu ba. Matar da take cikin mota ne ta ji abin yayi yawa kuma dukkanmu mun ƙi bari ta buɗe motar.
Bakin ƙofar ta yi ƙoƙarin yi mana magana. A lokacin da ta fito take neman yadda za ta yi ta tsaida matsalar tsakaninmu. Ta koma tana faɗin, "Haba Nafisa, za ki tsaya kan wannan ƙaramar mara kunya kuna raba hali a saman hanya, ai sai ta ja maki raini ga jama'a." Kuta ta yi ta watsa min harara na mayar mata, ta shiga mota tana faɗin, "Za ki san kin shiga hurumi na, na ce in ga alheri." Fisgan mota ta sai da ya yi wani irin ƙugi suka nufi hanya cikin gari. Zainab ta ce, "Wai Khadija, kin san ko wace ce ita ɗin?" Wace ce kuwa banda ƙila matar wani ko wata kusan gwamnati, shikenan don muna ƙasa sai ta rena mu? Binta ce ta katse ni da faɗin, "Matar yayan mi ne, kishiyar Anti Fati." Inda motar ya bi na bi da kallo na ce, "Yanzu wannan matar ɗan uwanku ne? Wallahi na ɗauka irin matan bariki ɗin nan ne masu zaman kansu. Ni ma ban san yaya aka ido na ya rufe haka ba na ci mata mutunci." Nan nake faɗa masu abin da ta yi mana da za mu shiga gidansu, yanzu kuma ta sake maimaita mana, shi yasa raina ya ɓaci, dan na ga kamar da gayya ta yi hakan, amma ku yi haƙuri don Allah. Binta ta ce, "Ai mu yau kin muna daidai wallahi, dan ba ƙaramin daɗi na ji ba da kika ci mata mutunci nan a gabanmu." Mun dan jima a tsaye da su, ƙarshe muka yi sallama muka shige gidajenmu. Har lokacin ina da zafin matar nan a raina. Nafisa ko sai faɗa take, ƙawar tana bata haƙuri tana faɗin, "Ban san ki biye ma mata ba, tunda kin ga ƙannen mijinki a wurin, mai yiwuwa ta san ki, ke baki san ta ba. Zan yi maganin ta wallahi, sai ta raina kanta, za ta san ba a taɓa ni a zauna lafiya, kowacce tuwo da ni miya ya sha. Na san dai ba 'yar gidan uban kowa ba ne ita." Su Zainab na shiga gidansu suka fara ba da labarin arangamanmu da matar yayan nasu. Nan mutanen gidan suka fito suna sauraron su. Momi ta ce, "Kai, amma wannan yarinya wallahi ta burge ni sosai. Yau da haka Fati ke daurewa ta mayar mata da martani da abin nata ya rage." Anti Amarya ta ce, "Ai ba za ta iya ba ne don ta riga ta sa mata tsoron zata a zuciya. Kuna ganin a banza ta bar mutane ne haka da kowa ke shayinta?" Ummi ta ce, "Ƙwarai, ai irinsu ba a banza suke barin gida ba, sai sun kama bakin kowa sun ɗaure yadda ba mai iya motsawa a kansu." Sai lokacin mama ta yi magana ta ce, "Ai ni wannan yarinyar ta gama shere ni wallahi, ta yi min daidai, yanzu za ta san in ta daure bakin wasu bata iya ɗaura na wasu." Ni kan da muka shiga gida ya Amina tana ɗaki, miƙa mata saƙon ne a cikin wani ɗan leda wanda ban san abin da ke ciki ba. Ɗakina na koma na fara rage kayan jikina, na mayar da ɗan riga mai ƙaramin hannu da bujen body hug da na cire, sai hula da na ɗora a kaina. Kicin na nufa don ɗora abincin dare saboda yamma ya yi. Kafin wani lokaci har na kammala na gyara wurin, na mayar da kaina na yi aiki a inda suke ɗaki na ƙofa na yi wanka. Kafin a kira sallah na fito na canza kayan jikina. Ƙananan kaya na ƙara sawa a jikina don idan ina gida su ne kayan sawa na. Wayata na jawo ina duba saƙon da na samu daga abokaina da muke karatu da su. Lokacin sallah yayi, na miƙe na gabatar da sallah. Ban ɗaga ba sai da na yi har isha'i na miƙe abin sallah na fito ɗin in ba yaran anti na abinci. Anti ce ta fito daga ɗakin kwananta, muryarta na ji daga baya na tana faɗin, "Har kin fito?" "Eh" kawai na ce mata ba tare da na juya ba. Ina zuba abincin a plate na miƙa ma yaran da ke zaune suna jira na. Juyowa ne inda nake tsammanin take zaune na ce in zuba mata abincin yanzu ne. Kallo na na ga tana yi cikin mamaki. Tambayar da ta jefo min a lokacin ban zaci ba. "Khadija, me ya haɗa ki da Buzuwa yau? Kin ko san waye Buzuwa? Kin san ko matar waye? Don Allah ki rufa min asiri, tunda nake unguwan nan ban taɓa faɗa da wani ko wata ba. Ina jin tsoron rashin tsoron nan naki wallahi." Ƙara ɗaura fuska na yi na ce, "Ina ruwana da wata buzuwa ko baturiya take? Ba zan yarda ta wulaƙanta ni ba a banza don tana taƙama tana da kuɗi, tunda ba kuɗinta na ce ta bani ba. Don Allah dai ki bari, ban san irin haka. Ni na ɗauka kin bar halin nan naki yanzu da kika girma, ashe halin na nan bai je ko ina ba. Mijinta fa na iya sakawa a kore mu a unguwan nan wallahi, don su ke faɗa a ji yanzu a garin. Don Allah dai ki bari." Kamar zan yi magana sai na yi shiru. Ran nan raina a ɓace, ban ci abinci ba saboda haushin buzuwan nan da ke ci min rai. Haka na kwana da tunane-tunane kala-kala a raina. Hajiya Mama haka rana ita ma ta kwana tana tunani a ranta kan yadda za ta yi da ɗanta akan buzuwa da ta zama musu fitina da masifa cikin zuri'arsu.
Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel. Muna kawo muku shirin sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafi mai suna Mijin Buzuwa. Kun ji dai yadda ta kaya tsakanin Khadija da Buzuwa, ƙaƙa ƙara ƙaƙashin za su ƙara haɗuwa? Sannan kuma wani mataki Buzuwa za ta ɗauka a kanta? Ku biyo mu don kasancewa tare da mu. Mun gode sosai.